Wato jama'a, an zo inda ba a so a je, inda ƙasar American ta riga ta ɓarar da damarta. A daidai lokacin da ƙasar America, Jamhuriyar Musulunci ta gama dukansu, ko kuma in ce ana ƙoƙarin fafatawa ta ko ta ina, a daidai wannan lokacin ƙasar American take shirya, wato ake shirya mutane, ake shirya manya-manyan ƙasashe wajen yadda za a bi ta ƙasa a zo a zauna maganar sulhu, maganar yaƙi ya ƙare ga baki ɗaya. A daidai lokacin da suka gano cewa ba maganar nasara a wannan yaƙin, sai faɗuwa da kuma karya musu daraja da faɗuwa da ake nuna musu da asarori da ake jawo musu. To nan take fa Nafsu Zakiya, wato Mustapha Khomeini, ya fitar da babbar sanarwa, ko kuma ce kyakkyawar suka akan waɗanda ake turowa da kuma manya-manyan ƙasashen da ake sa su a gaba wajen dawowa teburin sulhu, inda ya ce su tsaya a matsayin su, akwai kunya da mutunci a tsakaninsu, kar nan gaba a ruɗu wata ƙasa ba Pakistan ba ko kuma sauran ƙasashen da ake ganin suna jituwa da Jamhuriyar Musulunci, to su tsaya da mutuncinsu kuma su tsaya a matsayinsu. Duk wannan sharaɗin da wannan abubuwan da suka dinga yi a baya, to ya zo ƙarshe yanzu. Kuma abin da ya faru a baya, sun sakar musu dama ne saboda suna tunanin cewa ƙasar American tana da kima da mutunci a idonsu. Idan suka faɗi magana, ƙasar American za ta tsaya ta saurare su. To tunda har ƙasar American ba za ta tsaya ta saurare su ba, sai idan ta ga cewa babu nasara ko kuma idan ta tabbatar da cewa za a kunyatar da ita, sai ta je ta sake sabon shiri, sannan sai ta zo da maganar sulhu. To fa a yanzu ya riga ya ƙare. Ya ce ba magana sulhu, magana sulhu na baya ma ta riga ta rushe su. Ya ce tsakaninmu da ƙasar American kawai mu faɗa mu haɗa filin daga, mu faɗa amma haɗa a filin daga. Maganar wai a ce a zo a zauna da nan ɓangaren, a zo a zauna da nan ɓangaren, babu, saboda mun tabbatar da cewa ba za mu dinga ɓata baki a kanku ba. Muna ɗaukan ku mutane, mun tabbatar da cewa mayaudara ne, ko mun tabbatar da cewa ba ku da wani buri illa iyaka ku ga babu mu, kun shafe mu a doron duniya. To mu zuba mu da ku. Mu dai mun tabbatar da cewa ba za mu taɓa tafiya mu kaɗai ba, kuma ba za a taɓa yin nasara a kanmu ba, saboda dama mun riga mun shirya wannan yaƙin. Sannan kuma ya ƙara cewa ƙasar America babu wani magana sulhu, babu wani magana dakatawa, sannan babu wani magana tsagaita wuta. Tsagaita wuta ɗaya ne kawai, a haɗa filin daga. Idan ka iya ka fashi kanka, idan kuma baka iya ba a kore ka. Kawai tsakanin mu da ku sai dai ɗaya ya gama da ɗaya. Abinda ɗan zamani ya gaya musu kenan. Kuma wannan shine irin yaren da suke ji yanzu. Kuma gashi nan ana nan ana fafatawa ta ko ta ina, a inda ta ƙasa ba ƙasashe suke nema ta ko ta ina akan a zo a yi magana sulhu ba. Ƙasashe ba ƙaramin ƙasashe ba, yanzu ba a magana Pakistan. Nan take akir zaman ya dakatar da su, kuma sannan ya ja musu kunne kar wani ya sha wata bakar kot ko kuma ya hau wani jirgin sama ko kuma a turo wani da sunan wai za a zo a tinkare su, ba ma wai a ce a zo a zauna da su fa ko kuma su je ba, a tinkare su da maganar sulhu. Ba sa buƙatar wannan ƙasar, akwai kunya tsakanin su. Su je can, ba su da wani abin da ya rage musu yanzu, babu wata ƙasa da ta rage musu yanzu, babu abin da ya rage musu yanzu illa iyaka manufar American a kansu. Me manufar American a kansu? Shine a shafa Jamhuriyar Musulunci. To a shirye suke, sun ce kawai tsakaninmu da ku filin daga, mu haɗa filin daga kawai, shege kafasa, mai ƙarfi yayi nasara tsakanin mu da ku. Abin da aka gaya musu kenan, a inda har yanzu ana ta fafatawa. Kuma mu dama mun san da cewa za a zo ga wannan fagen. Yanzu gashi nan sun je sun yi jiya, sun yi jiya, tun jiya da daddare suka yi mummunan harin da suke tunanin cewa za su iya samun nasara a kai. To gashi tun jiya da daddaren Jamhuriyar Musulunci bata tsaya ba, kai manya-manyan hare-haren take yi har wunin yau, kai har daren yanzu bata tsaya ba, ana nan ana bugawa. Ita ƙasar America din ma ta tsaya, amma ita bata tsaya ba, kai hare-haren take yi ta ko ta ina. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ba mai gaskiya gaskiya, ya karya mai ƙarya.
Ƙasar Iran ta ce muddin Amurka ta kai hari kan ma'aikatan wutar lantarki da ruwan sha a birnin Tehran da sauran manyan birane irin su Qom da su Mashhad, to za ta kai ma babban filin jirgi da tashi na Dubai da Abu Dhabi da Fujairah da kuma gaɓar ruwansu da ke dakon mai gaba ɗaya sai ta babbake ƙasan. Wanda rundunar sojan ƙasar Iran ɗin ta ce kusan kashi 90 na wa'innan ƙadarorin mallakin Amurka ne, kuma they are legitimate target. Za mu kallo abubuwa fa sun canza. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Shugaba Trump baya jin kira, yana barna na lalata gadoji a Iran. Ita kuma Iran tana kai sansanonin sojan Amurka hari. Mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen Iran, Ismail Baghaei, ya ce ba su da zaɓi illa in an taɓa musu abu su taɓa irin wannan abin. Haka ma Alƙur'ani ya ce in an ma kai daidai abin da aka yi maka. Shi yasa tunda babu ƙasa ta duniya ko ta hukuma da za ta dakatar da shugaba Trump.
To su za su iya dakatar da shi, za su ɗaukan ma kansu hukunci, za su yi abin da ya dace. A halin yanzu yankin Gabas ta Tsakiya ta rincaɓe gaba ɗaya, ƙasashen sun rasa yanda za su yi. Ana kashe sojojin Amurka, ana kai hare-hare kan sansanonin Amurka, Amurka kuma tana kai hari kan tituna da gadoji na Iran, tit for tat. Yanzu sun ce za su ci gaba da kai hare-hare kan kadarori na Amurka da ke ƙasashen Larabawa nan a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Jordan, ƙasar Kuwait, ƙasar Bahrain, wurare da dama na Amurka na ci da wuta, sansanonin sojin Amurka. Bayanan da muka samu ma, shugaba Trump ya ce a buɗe ƙofan wuta.
Kifi na ganin mai jar koma. Jama'a, yayin da Trump yake so ya ɗauki hankalin Jamhuriyar Musulunci, yana ta kai wasu hare-hare zafafa kan infrastructures, musamman abin da ya shafi irin su gadojin nan, wato babbar gadar ta Bandar Abbas, wadda gada ce take haɗa babban birnin Bandar Abbas zuwa sauran birane. Gada ce amfaninta a misalin sa kamar gadar Lagos ne, yadda take haɗa jihar Lagos da kuma jihohin arewa. To daidai lokacin shi Trump burinsa ya ɗauki hankalin dukkanin Iraniyawa, ya manta cewa Iraniyawa suna da ido a gaba, suna da ido a baya. Don haka su kuma sai suka je suka dinga farmakar manya-manyan hanyoyi da ke Iraki, wanda ta cikinsu ne shi Trump ɗin yake so ya amfani da Kurdawa na Iraki su shigo su mamaye Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa. Jama'a, kun gane kuwa? Wato shi Trump ya san cewa sojinsa na Amurka Turawa ba su isa ba, ba za su iya gaba da gaba da Jamhuriyar Musulunci ba. Da haka sai ya amfani da Kurdawa. Su ne dama daidai Farisawa, wanda su ma sun iya yaƙin ƙasa, sun iya yaƙin sama. To yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta bi dukkan wata hanya za su yi tsallako da Kurdawan nan, ta bambare ta, babu hanya. Madalar Jamhuriyar Musulunci.